Daga firamare har zuwa wannan lokaci, Allah ya saka masa da alheri. Ba za mu manta da malamanmu ba, tun daga na firamare har zuwa wannan lokaci na jami'a suka ɗauki nauyin mu wurin kula mu, ba mu tarbiyya. Ubangiji Allah ka saka masa da alheri. Shugaban wannan malamai namu shine HOD, Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi lafiya da shi da shugaban wannan makaranta baki ɗaya. Allah ka taimaki. Ba za mu manta da abokanmu ba da suka samu halarta da masoyanmu a wannan wuri, su ma Allah ya saka masa da alheri. Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Thank you, Muhammad Jamil, for opening prayer. So inshallah, now we are going to invite one of our colleagues.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
One is enough for you to see that you have to be Allah's question each and every time. You are prospective graduates. And therefore, you are now expected to demonstrate what you have learned here of knowledge, which is 100% actually Islamic studies, in the field of our academic life.
Sabo bai zo ba. Na'am. Dr. Fix Musa incoming HOD History and International Relations. HOD History and
So you may be tomorrow appointed as teachers, you may be headmasters, you may be principals, you may be HOD, you may be anybody.
History and International International Relations.
But remember that now, you are to be our hero there. You are representing us there. The way you demonstrate your life there is a replica of what you have been given here. Therefore, even a housewife now, let her be fair to herself, and let her be good to her husband. Let her husband see something good in her, which was not there before she comes to this university. This is the way to demonstrate that you are actually a Allah servant in the best form of being Allah servant. Therefore, please, don't jubilate only for being a graduate, but think deeply that I owe a lot to the society, to the community, to the department I am living, even to the teachers of the department. So please, let's have this in your mind. You may be given amanat of everything there. Keep to the amanat. Be trustworthy. Be truthful in all you are dealing. Be just.
All of your colleagues there. Even if you are the head of that section, or even to be the manager of that company, whatever it may be, be humble. Be humble. Remember that you are not there on yourself. It's Allah definitely that you are there. So you have to treat those that are under you with sympathy and consciousness. You have to treat them, give them lessons from your alaqa with them, your social relationship with them. Give them time to reason with you. Give them time to have an excuse with you. And you be their guide. You be their guide. Don't ever to see that I'm now a graduate, I have obtained my degree, being in first class or second class, whatever it may be, that you are becoming pompous. No, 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 no. Be humble. Be humble. When you become humble, Allah will raise you up. When you become pompous, Allah will get you down. That is the sunnah of Allah. So my dear friends and sisters, please, let us be Allah's conscious. Let us be Allah's conscious. Let us be pious in all our dealings. Remember what the hadith says.
Kana iya kuma lokacin
Allah says, I forgot it, the Torah hadith, that if my servant who knows me kick against my order, my servant who knows me kicks against my order, I will chastise him on the day of judgment.
sauran yanzu shekara nawa?
Such a dutiful servant that I cannot even imagine an ignorant person. So if you know Allah and you go against Allah's regulation, wallahi, this is what Allah says, ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ السَّافِلِينَ. You are knowledgeable and you now become blind, you kick against Allah's knowledge, you now become an ignorant person, bil jahala, you start going here and there, stealing people's funds, supporting people's money, stealing, so all these kind of immoral perversion you come into them, wallahi, the judgment, your punishment will be far severe than an ignorant Muslim who never Muslim. People are not believer. So people are there for the sisters, be cautious and be very, very careful of this world. Finally, since I have been given this opportunity, I have some remarks to make to you about the issue of the department, that is project issue. Finally, UG4, remember that you are supposed to submit your banded focuses of research from the department on the day you wrote your last paper. However, if that will not be possible, then 2 weeks after the last paper, each of you should be able to submit his project, binded project copies, through his supervisor to the coordinator of the project, which is my own self, after 2 weeks. Please bear all your efforts. And I advise you, before you bundle your copies, please contact your supervisor to give you our rules and regulations before binding. If you bind your project without consulting them, without coming to prepare for it, please, you may be asked to go and actually leave it and return to corrections. You will see, please, we send the notice to your class rep that the three students should please submit their three topics of their choice before they finish their papers. The college facilitate their own right up so that before they come back, they may even start writing their project there. Examinations. Let me leave your mind from these insinuations.
Ina buƙatar a mun hotuna da bidiyo.
We lecturers, we teachers, I prefer to call myself a teacher, we teachers, hear from me, in every department we are one.
Suna.
We teach our courses, we mark our courses, and we give you our fears. Allah knows best what we actually do, see that we scale you through. None of us have any right intention to tell you. None of us. In what benefit should a teacher tell his student? But you tell yourself, because you are the one who one, first you don't come to lectures.
Lecture resumptions. You don't write your CAs. Recently, students came, attending the exam was even attending the lecture even once in a single out semester. They only came for the examination. How could they pass? Look, HODs in the department were all equal. HOD is a leader in the department. We see ourselves equal. We respect him, we will then be a leader. But I'm telling you, no HOD can force a lecturer to pass any student. No HOD. Even the HOD has teacher come, before he helps a student in the committee, he has to submit his own prayer there to the committee. And all the staff in the department will see whether he will be assisted or not. But single-handedly for the HOD, or the HOD, so when I pass you, well, that's not possible. It's not possible. So we are not here to help you. Tell you, whoever is there, either myself or the Agaji or the Party or the anybody who is there, will never protect you. But he will see that he assists you and is helpful. So just as colleagues and we are all together. And this is what we are trying to tell you. You have to be obedient to one another. And alhamdulillah, we have been helping one another, we have been cooperating, we have been becoming united in the department. No student should penetrate between lecturers to cause commercial. No student have any chance to come and start making serious, making students yes, that is that way capable of tarnishing image of the department. So please, that is part of what we are trying to tell you. Inshallah, with these remarks, I invoke Allah's mercy on you and His success, so that by the time finish your papers, inshallah, many of you will come back to carry over or spill over. We have you at mind, unless you are necessary, the final student can fail. But if you fail, you have failed yourself. You are offered to teach you, to guide you, to give you justice in marking. And that's what we are school the AOD. Otherwise, school is not easy, my dear student. So please, I finally remind you, let us be Allah's conscious wherever we may find ourselves, either open or hidden.
Malam Abba,
Allah is seeing us.
wane ne wannan? Abubakar Chief Security.
ما قالوا أفنا وسوء أهلا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Babangida Abba.
Thank you very much. Okay.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Thank you, sir. This is almost all. This is Dr. Bawa Dan Muhammad Anka, which he delivered his lecture on his favorite lecture, which is almost cover everything in aspect of the life of university. Our lecturer here, he mentioned everything because he gave his lecture under At-Taqwa, fear of Allah, which is very important issue in our life. So our dear lecturer here, he almost mentioned many aspects which they include in our life, in university and in the society. Thank you, sir, for this lecture you have delivered now. Before I proceed in this point of time, I would like to recognize the presence of Malam Babangida Abba, Chief Security Officer in this university. You are welcome, sir.
Okay. Please give a correct name, Malam.
Sorry, sir.
Okay.
Malam Abdulaziz Abba, Chief Security Officer. You are welcome, sir.
MashaAllah.
Sorry, sir, for the inconveniences. And now we are going to move to the next agenda, which is going to be The speech by the Dean Faculty of Humanities by Associate Professor A.A. Masama, which is going to be represented by Dr. Tawfiq, the incoming HOD of History and International Relations. Sir, the table is yours.
Okay.
I would like to stand on the existing protocol. Though briefly, I would love to acknowledge the presence of our great visitors being invited here. I may not know the name of the first person, but certainly you are highly welcome to. Then secondly, I know my HOD here from the Department of Islamic Studies. Likewise, my boss in the university always paid my salary at the end of the month. I equally acknowledge the incoming HOD of the Department of Islamic Studies. The same thing goes to Dr. Bakura, the head of Language and Culture, Dr. Kasim Badamasi, and finally to Malam Abdulaziz Abba, who is the chief security of this university, whom all lives, inshallah, relies heavily on his capacity in this university, apart from that of Allah. Distinguished ladies and gentlemen, this is just an impromptu speech being asked to deliver, but certainly I know lectures have been delivered by Professor Bawa, inshallah, likewise that of Dr.
A'a, gashi nan yana yi. Waye zai yi shi? To shi
Kasim, who equally gave an advice based on how the university is being run.
ba matsala. Shi zai zo ya presenting award ɗin. Mm.
I may not have detail on what to tell you, but certainly just to bring out some of the extracts that have collected from the submission of Dr.
Ba matsala.
Bawa, likewise and that of Dr. Kasim, likewise from the MC, who decided to make a recap of some of what they have been saying.
Yawwa. Eh, da can Malam Gazali yana yi.
This is a university. A university is a place where we learn the lecture, the behavior, the interaction about the entire area we call the universe. That is why it is called university. But the Department of Islamic Studies is exceptional. It's exceptional in the sense that it has the capacity to teach what is mundane and what you are going to enjoy in the life after. Dr. Bawa has said a lot about Taqwa, which is part and parcel of the process of seeking for Al-Jannah, which we all believe certainly, inshallah, all of us will be there one day.
Insha Allah.
I will urge you to abide by what the Islam is teaching. Islam is a religion of peace. And the Department of Islamic Studies, I believe it has been channeling this knowledge to you, practically on how to behave, practically how to interact with people, practically on how to make your life after university. One of the things that I know certainly Islam always reiterated on is level of contentment. Understand what brings you to university, acquire the knowledge, go outside the university, seek for the enviable job, and come back to seek for the enviable services that people will always want you. We are today giving you the enviable knowledge. I will want you to go into outside there to display what you have learned. We will advise you at the same time that whatever you have learned in this university is the knowledge of how to make a life, a transformative life and an exceptional life that we want you as a student of Islamic study to exhibit outside the university after you must have graduated in the weeks to come. This is a university where, apart from the knowledge of the mundane, the knowledge of the great beyond is also being taught. I advise you to be obeisant to what you have been learned. I advise you to be obeisant to what you have independently learned on your own. And I advise you to be obeisant to the advices being given by all your lecturers. Behave well and be a good person. Be a good ambassador of Islam outside there, and at the same time be a good ambassador of Islam, of the religions and the course you have learned and you have been taught in the university here. I wish you all the best in life. May Allah Guide us in all our endeavors. I wish you best. May Allah continue to see you through in all your deeds. Assalamu alaikum.
Thank you, sir, for the speech of advice. Our dear lecturer, Dr. Tawfiq, he almost remarked on the speech of Dr.
Assalamu alaikum.
Bawa Anka, which is on Now, At-Taqwa,
Assalamu alaikum, sir. Lafiya lau, sir. Da kwana biyu, ya kokari. Lafiya lau, alhamdulillah, sir. Yes, sir.
which is on At-Taqwa. As we all know, the Taqwa is the foundation of everything in this deen. As Allah subhanahu wa ta'ala said in his book,
Bintu Tarifu
Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. May Allah subhanahu wa ta'ala fill our hearts with fear of Allah.
lọ́dún wa lọ́fẹ̀ẹ́ parí lọ́dún lọ́fẹ̀ẹ́ parí ìdáàmú èmi sọ́tà àti ọmọ rẹ̀ kan wà lọ́dọ̀
Okay.
àwọn àtìyàwó rẹ̀ wọ́n sì wá àwọn yẹn náà sì ń gbà
Okay.
Before I proceed, I would like to
ẹ̀ tó sì ní ọgbà wọn àjọkọ̀ ló wá pẹ̀lú ìyàwó
Tó bá yẹ pé bẹ́ẹ̀ ni,
I recognize the coming of one of our brothers, Malam Kabir Muhammad Kulata.
tó bá jẹ́ pé wọ́n ṣe department yìí dáa, àwọn èèyàn
You are welcome.
wàá kún fẹsẹ̀
And also, I recognize the presence of one of our lecturer, Malam Sabi.
ọlá pé
You are welcome, sir, also.
ìyá ọmọ rẹ̀
Now,
ewu.
ọmọ rẹ̀ kan bí ọmọ rẹ̀ ní parí
Okay.
ọmọ rẹ̀ tó wà ní parí
Okay.
yọ wá.
and also, I would like
Ah.
to introduce the presence of one of our fathers here, Malam Abubakar Esbaki, former bursar of the university. You are welcome, sir. So now, inshallah, we are going to the next agenda, which is presentation of awards and certificates to our dear colleagues. As we all know, we are in line of academic section in this university. We have started almost in December 2018. We are here in this university. We spent almost 6 years struggling to see, to witness this day. Alhamdulillah, for coming of this day, we are very grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. As Allah subhanahu wa ta'ala, He mentioned in the Quran, when He bless you and you be grateful, He is going to give you more.
Eh?
Alhamdulillah ala dhalik. So now, inshallah, I would like to invite Malam Ghazali Sarkin Gobe to come and present the award and certificates to our dear colleagues.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Chief Security of the University, in person of Madam Abdulaziz Abba, the NICE Coordinator, Dr. Asim Badamasi Shaikh, the incoming Head of the Department of History and International Relations, Dr. Tawfiq Amin, the Head of the Languages and Cultures, Dr. Adam Rabiu Bakura, Dr. Bawa Muhammad Anka, the Head of the Department of Islamic Studies, Dr. Jafar Agaji Abdullah, the Bursar of the University, Malam Muhammad Mudassir, and our father and the former Bursar of the University, Alhaji Abubakar S. Baqi, Malam Muhammad Ridwan representing the library. You are all welcome to this memorial event. You are welcome once again for attending this very important program in the department. National Association of Islamic Studies Students is one of the most outstanding associations in the university. They have so many events and the programs here and there in the university. The mantle of the leadership of this association has been settled upon certain dignitaries in the department, and they have done well from the time they have commenced their tenure up to today. And therefore they are duly to be recognized for doing such a wonderful and a perfect job. At this juncture, I would like to invite our special guest to present the certificate of honors to the various escorts, staff in the department, our students who perform wonderfully in the academic affairs. Therefore, I will use this opportunity to permit me to invite the head of the Department of Islamic Studies, in person of Dr. Jafar Agaji Abdullah, to present the certificates of awards to the outgoing escorts. Sir, you are welcome.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I am asked to present a certificate or some certificates to our fellow students who have contributed towards the successful and smooth running of this great association. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them and continue to encourage them in knowledge. Where is the certificate?
Assalamu alaikum once again. We are going to present this certificate to the escorts of this great association, who served the association for a complete 1 year, and they are now leaving the post to the next incoming escort. The first person is the president of this great association, Malam Umar Abubakar. Malam, you come and collect your certificate.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, I am presenting this certificate of meritorious service to this great association, National Association of Islamic Studies Students, NAIS, FUGUS chapter, to Umar Abubakar, who served as the president, or I can say Amir, of this association. So, Barakallahu feek wa asana ilaik. Assalamu alaikum.
The next person to collect the certificate is Vice President, one of the association, Ayuba Murtala. You are welcome.
The next, as the officer has called, is Vice President one, Ayuba Murtala. Also, you know, he is one of the serving members. You know, we have passive and active members. So he's one of the active members of this great association. You too, you witness it, and I thank God that the association also recognized his effort. So I'm here to present this certificate to Malam Ayuba Murtala, who served for a complete year as the Vice President one. Barakallahu feek wa asana ilaik.
The next person is Mukhtar Ahmad, Vice President.
So, once again, you know Malam Mukhtar Ahmad, who served in many capacities, not only in this great association, he also served as the class rep, class representative, since when you have admitted into this university. Then added to it, he was being elected or nominated as the vice president too. And he has been, even I think yesterday, he has been calling for calling me for some issues, and at the end of the day, he ought to come to my house. Then we have solved the problem. So I hope those who are to succeed him or to succeed them will try as much as they can to see that they have done beyond what they have did. If they cannot, so they said, if you can't beat them, join them. Assalamu alaikum.
The next certificate will go to Malam Umar Magaji, who served the association as the Secretary General.
This is a 300 level student whom you know he served as the secretary of this great association for a good complete year. Not only that, he is also the class rep of 300 level. And I think based on what I have signed yesterday, I saw that he emerged as the new Amir or president. You know Umar Magaji, there's no need to waste time and say this and that. He has been going up and down. Even in MSS, I used to see his contributions and other things. The Amir of MSS, I know he's here, he will agree with me. So Malam Umar Magaji deserves to be given this certificate.
Binta ta zo.
May Allah subhanahu wa ta'ala put barakah in this certificate and in all your affairs.
Binta ta zo. The next person is Zikrullah Abdullah, Assistant Secretary General.
Come.
Ta mu bari ka je ka huta mu baka.
No problem.
Eh, in an abin nan za ku kira.
Alhamdulillah, this is Zikrullah Abdullah, who served as an assistant secretary, and still when I was signed about the new escorts list, I saw his name still. Alhamdulillah, even during this Ramadan iftar, I witnessed that he is very hardworking somebody, not only to Natais, not only to NAIS, even in MSS, because throughout the Ramadan, even in our departmental iftar, he used to be up and down, doing this and that, and he's very active.
Ai ba mutum ya zauna saboda
See him very slim like me. So thank you very much, Malam Zikrullah. This certificate is awarded to you today, inshallah.
Me zai zauna
Barakallahu fi.
kai ma za ka taso yanzu. Assalamu alaikum. The head of the department, we thank you very much for successful presentation of certificate.
Alhamdulillah.
At this juncture, I would like to invite the incoming head of the Department of Islamic Studies, Dr. Bawa Dan Muhammad Anka, to come and present the remaining certificates to the escorts. Doctor, you are welcome. I would like to invite Malama Binta Yusuf to come and have the certificate. Malama Binta, you are welcome.
Yawa. Oh, na haura. Na taho muku da abu. Sai sun gama. Na gaya maka
Is she absent?
Alhamdulillah. Okay, class rep. Muhammad Sani Yakubu Tara ko? Alhamdulillah.
An so mun award ɗin Dr.
I see this opportunity to present this award to you for your meritorious services to this association that has been highly blessed in this university.
Adam. Tambasu wurin su president.
May Allah make it a source of blessing to you both here and the hereafter.
I would also like to invite Faiza Abdul Mumin Masama to come and collect the certificate, who served the association as PRO. Absent. The next person is Ulmu Sulai, who served as sales director. Absent.
He has left.
Doctor, thank you. We are very grateful for this presentation of certificate. The next award of certificate is going to be delivered To the head of the Department of Islamic Studies, Dr. Jafar Agaji Abdullahi, for his hard working, dedication, and meritorious services to the department. The association feel it deemed necessary to present an award to the outgoing head of the department. At this juncture, I would like to invite the Bursar of the Federal University, Gusau Malam Muhammad Mutassir, to present the certificate and award to the head of the department. Sir, you are welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم.
No,
I think he has said it all. He said dedication, meritorious services, and plus and plus and plus. This one is presented to you by this association, and we pray that may God Almighty Allah reward you abundantly for the care, dissemination, and effortless services you have rendered to this association, the students, and the university in general. And may God Almighty shower His blessing upon it and upon you and your family in general.
Thank you. Thank you so very much, sir. We are very grateful.
Thank you.
Assalamu alaikum once again.
Okay, sorry.
I would also like to invite our father, the former Bursar of the university, Alhaji Abubakar S. Baki, to come and present award to the Department of Islamic Studies. The incoming head of the department should come and receive the award to the department. Dr. Bawanka, you are welcome.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. The head of department, this great association deems it necessary to present this certificate to the Department of Art and Islamic Studies of this great university. So you are taking this on behalf of the department with the hope that you also appreciate the recognition given by this association to you in particular and the department in general. Yeah, congratulations, please. Thank you. Well done. Yeah.
Thank you very much, sir. You can take your seat. The next presentation of the certificates and award will go to the students who perform wonderfully in the activities and academic performance at the various levels in this department. We do make a scrutinized assessment and come up with a student who perform wonderfully at each and every level of their academic performance to give them certificate in order to encourage them and the other students who may come after them so that they can perform wonderfully in their academic affairs. At this juncture, I would like to invite the Chief Security of the University, Mala Abdul Aziz Abba, to come and present the certificate to the four students who perform best and wonderfully in their affairs. Chief Security, you are welcome, sir. Assalamu alaikum, sir. At the 400 level, the best student of this year is Malam Nafiu Ishaq. He should come and collect the award given to him by the association. In his absence, we go to the 300 level. Our best student in 300 level is Malam Abdul Jalil Abubakar. So you are welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. On behalf of this association, that is National Association of Islamic Studies Students, FUGUS Chapter, I present this meritorious award of service to Abdul Jalil Abubakar on behalf of this association. Congratulations.
Certificate sun kare aiko.
Congratulations.
Goes to 200 level. The best student in 200 level is Umar Masood. Umar Masood should come and collect the certificate of award.
Assalamu alaikum. Please, please, silence. Something very important is taking place here. If you are not interested, please,
Akwai sauran certificate.
a little bit just sneeze out, please, please.
Masama da kuma Dr. Nasir.
Assalamu alaikum once again. On behalf of this noble association, National Association of Islamic Studies Students Association, NAIS, Federal University Gusau, I present this meritorious award on behalf of the union to Umar Masood for his service to the union.
Ina yake?
Congratulations.
The next person to come and collect the certificate is the best student in 100 level, in person of Mikael Umar. Mikael Umar. Absent. Chief Secretary, we are very grateful and thank you, sir. The next presentation of award goes to the various staff in the faculty and department who serve as the patrons, fathers, and advisors, who has been at all time giving meritorious advice to the association. I would like to invite the HOD Languages and Culture in person of Dr. Adam Rabiu Bakura to come and present the certificate to the following staff. Bayan ta sai wace. Bayan ta sai wace. The first person to be invited for the collection of this certificate is Dr. Bawa Dan Muhammad Anka. Come and collect the certificate. Doctor, welcome.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Dakta ya ce ka ɗan karanta sai za a maimai da Dakta agaji ka karanta sai a ɗan kuma
Hausawa na cewa ko gida ya bar gida, gida ya bar shi.
Okay.
Yau daga kafa makarantu na zamani zuwa yau shekara 19 ke. Makarantar farko da aka kafa ta a Sokoto a shekarar 1905, dukkan ɗalibanta da aka soma koyar da su, an koyar da su ne a cikin harshen Hausa.
Gaskiya.
Sannan 'yan dodo da daular Sharifai ta kafa, wanda yake a dukkan Afirka, kowa da kowa ya waɗanda suka halarci waɗannan makarantu sun an koyar da su a cikin harshen Hausa.
A'a, no, bar mishi.
Ɗan karanta akwai ɗan abin da zai duba.
Shi ya sa addinin Musulunci a arewacin Najeriya, musamman jihohin nan uku, Sokoto, Kebbi, Zamfara, ya kasance muna da ɗimbin malamai waɗanda suka shahara a kowane ɓangare, amma saboda adalci da taƙawar malamanmu za su ce wane ya fi mu ƙwarewa a ɓangare kaza.
Ta ai na karanta zan manta.
Saboda haka abubuwa Hausa da Larabci suna tafiya zozo da zozo. Idan aka ce a fidda kalmomin Hausa daga cikin abin nan, kalmomin Larabci daga cikin harshen Hausa, a halin yanzu Hausa ba za ta yi magantu ba.
Gaskiya.
Saboda haka ya kamata a cikin gwagwarmayar da muke yi ya kasance mutane su daina ƙyamar magana da harshen su na gado.
Esco Dr. Kasim zan kira. Dr. Kasim zan kira.
China, wato ƙasar Sin da take ci gaba, ko da take kan gaba a cikin wannan ɓangaren.
Komai da komai da ake koyarwa ana koyar da shi a cikin harshen nan na Hausa, na Chinese, abin nan Chinese. Shi yasa kuke ganin kowane lokaci suna ƙoƙarin su ci gaba, suna kawo abubuwa na ƙere-ƙere. Mu kuma Turawan mulkin mallaka da suka yi mana mulkin danniya, suka sa mu cikin wannan yanayi, sun yi ta ƙoƙarin kawo mana rikice-rikice da ƙoƙarin maida harshen addini, wato Larabci da sauransu, baya. Saboda haka ya kamata a ce mutane sukan koma lokacin da mutum aka yaye shi, ya koma makarantar zaure ya yi karatu ya samu san menene addinin shi ya tabbatar, menene mu'amala da sauransu. Kamar yanzu misali, malamin nan naku Dr. Bawa Muhammad Anka ya karanci addini, abin da ya sani a addinance na karatun zaure bai san shi ba a ainihin karatun nan na Romawa da ake amfani da abin nan kalmar Turanci da sauransu. Saboda haka ina fatan ɗalibai waɗanda aka yaye su a wannan fage kada su yi watsi da ko su ɗauka a cikin zukatansu cewa su sun samu shahada da abin nan mai ƙarfi ko wadda take ana abin nan ɗaukata da wani daraja da sauransu. Har yanzu har gobe a Dr. Bawa Anka in ya koma Maru yana zuwa wurin malaman shi na zaure yana abin. Muna fatan cewa waɗannan ayyuka da ya yi da kuma karrama shi da aka yi da wannan shahada, Ubangiji Allah ya sa su zama sanadiyar samun jinƙai gare shi a ranar alƙiyama.
Amin.
Assalamu alaikum.
Dokta, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya bada lada. In continuation of the presentation of Certificate of Honors, I would like to invite the Chief Librarian of the university, who is ably represented by Malam Muhammad Ulwan, to come and present the certificate to Dr. Qasim Shahid Biodun Badamasi. Okay, it's acting librarian. Thank you. Okay, thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All protocol and observed. I'm here to represent the University Library. الدكتور كان معنا هنا وكان من الذين تحصلوا على شهادة في قصة وقسم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك له في هذه الشهادة وقبل ذلك في هذا الجامعة.
Allah. Amin. Ruwan nan guda kawai za mu ba su.
أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
University Librarian, thank you very much for your presentation. I would also like to invite the HOD History and International Relations to come and present the certificate to the Dean of the Faculties of Humanities in person of Dr. Abubakar Adam Masama. Doctor, you are welcome.
On behalf of the Association and Department of Islamic Studies,
I am just representing, ya ce representing ba ni ne
I'd like to present this certificate of meritorious service to Sheikh Professor Abubakar Adamu Masama, who is ably represented by the head of the Department of Islamic Studies.
shi kuna ta din kai wallahi ba zan biyo.
Congratulations.
Thank you very much.
Yes.
Assalamu alaikum. Da kun ɗauka? Saboda a ce na cika aiki na ko in je in gaishe.
The last certificate in the presentation of certificate will go to the best student 400 level in person of Malam Nafiu Ishaq. I would like to invite a cousin brother, Malam Kabiru Ahmad Kunata, Chief Admin Federal Medical Center, so to come and present the certificate, the person. Nafiu Ishaq, you are welcome. We are very sorry, sir.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. On behalf of Association of Islamic Students Chapter, Federal University Gusau Chapter, I've been instructed to present this certificate of Meritorious Award to you, Nafi Ishaka, as best 400 level student. Thank you. Congratulations. Thank you very much.
Program ɗinka ya ƙare. Na tafi. Shi kenan, ci gaba da program ɗinka. Ci gaba da program ɗinka, zan je in zauna. Number 8. Item number 8.
Thank you, Madam Ghazali Sarkin Gobir, for presenting of award and certificates to our colleagues and also our lecturers for their good performance in this Association of Islamic Studies students. Thank you, sir. I would like to introduce the presence of Malak Lawal Umar, Deputy Director
Dr. Kasim zai bayani.
from Andrew Block, and Malam Shafiru Abdullahi, staff of CSDA, and Malam Babangida Umar, which is the Amin MSSN.
After president speech.
You are all welcome, sir.
Amma dai ka faɗa ma Dr. Kasim.
Our next agenda
Dan shi
is going to be the remark of the outgoing president of National Association of Islamic Studies Students, in person of Comrade Umar Abubakar.
sai saka. Alhamdulillah.
The former Bursar, Federal University Gusau, the current Bursar, Federal University Gusau, the Chief Security, the representative from Faculty of Humanity, the HODs, and others invited guests, my fellow colleagues, good morning all and assalamu alaikum.
Alhamdulillah. A gida alhamdulillah, an gode Allah. Amin amin.
All praise and thanks are to Allah subhanahu wa ta'ala, who in his infinite mercy show our lives to witness this historical event.
Mansur. Mansur. Mansur.
I ask Allah subhanahu wa ta'ala to bestow his mercy upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, his household, his companions, and those who follow his right teaching until the day of judgment.
Ina appointment letter ɗin kawo min shi.
First of all, I want to express my heartfelt appreciation and also commend the effort made by our able HOD, the Associate Professor Jafar Agaji Abdullahi, who in his idea and thought initiated this association. And also, I want to commend the efforts made by our able advisor, Dr. Qasim, and Malam Ghazali Sarkin Gobir, and also Malam Sabu Ibrahim, who serve as advisors of this association. I want to commend your efforts. Their dedication and contribution towards the development of this association had greatly impacted the association immensely. I was appointed as a president of this great association on 30 June 2023, and today, 19 May 2024, marked the end of our tenure.
Shi waɗannan.
On this, during this administration, we achieved some of the following. Number one, we introduced the executive ID cards. We fixed notice board in the department. We also organized an orientation to the newly admitted students. We also organized tutorial classes, more especially to the 100 level students.
Alhamdulillah, gida. Ya gida, ka je nema na jiya?
We also opened account to the association, which is account number read as follows: 0078 39521 with Taj Bank.
Kana kira waya na Wallahi. Kana makaranta. Ina ciki.
We also registered the association with the Ministry of Youth and Sports. Also, we organized iftar during Ramadan for 7 days, which over 766 students were benefited during the Ramadan. Alhamdulillah, these are some of our achievements within this period of 1 year. To the new executives, I want to advise you, give more priority to your primary assignments than the secondary. You should fear Allah in discharging your duties, follow the footsteps of your advisors, and be gentle with others. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide you in discharging your duties. I pray may the experience you will acquire on this journey shall benefit you and the entire community here and the hereafter. To my fellow students, I encourage you to participate in all the activities organized by the association and the university in general, for it will benefit your experience. I also encourage you to abide by the school rules and regulations, and don't indulge yourself in any act or misconduct in the university. Finally, I would like to express my debt of gratitude to the Walima Committee who strive and struggle in carrying out this event. I also want to reiterate my gratitude for your presence today and for the continuous support you have shown throughout our journey together. Together we will overcome all the problems that lie before us. Together we will make a difference and create better future for all students. Thank you all.
At-Takbir,
Malam Muktar, Muktar,
At-Takbir. This is the outgoing president of National Association of Islamic Studies Students, Comrade Umar Abubakar.
ka faɗa mai Dr.
Thank you for your speech.
Kasim zai kira? To, bari ka kai ma Dr. Kasim.
Now, inshallah, we are going to invite Dr. Qasim Badamasi Shahid to come and present our new escorts, which they are going to take over our outgoing NAIS escorts.
Yana nan ko?
Dr. Qasim, tafadhal.
Na ba shi letan ai tana hannun shi. Muktar,
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. According to the consultation of Shura Committee for the new NAIS executive member, the new president is Omar Magaji from Islamic Studies Department, while the vice president one is Umu Sulaim Rufai from Islamic Study, B.Ed Islamic Study,
ya yi amfani da leta ya kira su gaba da in suka fito suka jera sannan. Na, je ka faɗa musu fita za su yi an kira su mai abin da muke magana su mana tashi za su yi su je.
and Vice President two is Abubakar Sadiq Sheikh, also from Islamic Studies Department, followed by Abdul Jalil, who is going to be the Secretary General from Islamic Studies Department.
To me suka jira su in aka kira fita za su yi. A'a, ku shigo.
Okay.
Ku je mana ku an sha abin za ku an samu tashi mu bar wurin nan.
You are welcome, the new president.
Assalamu alaikum. You are dividing our attention, honestly. If you don't want us to be here, we can just move our bodies.
Makalla. Ga kamala.
Something very important is taking place here, but you people at the back, you are dividing our attention.
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
Please, why can't you keep that thing aside until
Are they going to be
Okay,
when we are about to distribute?
huh?
If you cannot distribute silently, please,
Now?
individually?
see all these people, respect them, please. Haba.
The president, Omar Magaji, come and collect the appointment letter from, you can give it to him. Why can't you give it to him? You want to take snap with it? Huh?
Assalamu alaikum Malawali.
Umu Sulaim Bukhari,
Alhamdulillah ya gida ya weekend alhamdulillah.
man يقدم
Amma ya shigo gaskiya.
Shukran. Vice President 2. Followed by Abubakar Sadiq Sheikh.
Ok to. Ok to, ga wannan layin ko?
Abdul Jalil Abubakar, Secretary General. Muhammad Sani Yaqub, Assistant Secretary General. Is there? Zikrullah Abdullah, Financial Secretary. Binta Yusuf, Treasurer.
Ba a kira ki ba?
Aliyu Muhammad Suleiman, Academic Director. Is it, it's not exact, okay? Nora Mukhtar, Auditor General. Ahmed Rufai, Welfare Director. Murtala Ridwan, Sports Director. Hamis Abubakar, Sales Director. Bashir Abubakar Sani, PRO1, Public Relations Officer 1.
Umar, wannan wai duba mutane za ku yi wannan.
Ko a ba su ruwa da Allah. Ku kawo a ba su su
Wannan wai duba word of advice by principal, wani principal office.
Yanzu an ba su, an samu su a gaban su, amma ba
What the last on this is Bima Salam Tajidin PRO2.
ruwa. A kawo ruwa dan Allah ba su.
A tura wasu ne su yi.
Lemu ne kawai sai ta babu ruwa. Ruwa ne kawai da.
Gaskiya.
I would like to say that this appointment is amana. If you know you cannot shoulder the responsibility, better you let us know now.
Mutane za a yi abin da Dr. Ayuba zai abin da zai wannan wane ne principal lecturer ne ko
Since you accepted to shoulder the responsibility, know that it's amana and you will be held accountable for it on the day of
Principal lecturer.
Shi kenan, a yi nashi kawai.
judgment. So if any one of you knows that he can't shoulder that responsibility, I think it's better right now you should tell the Shura committee so that they can look for another candidate.
Zai ya yi
But well, so far we are going to do it, may Allah subhanahu wa ta'ala assist us and accept it as an act of ibadah. Allah.
Thank you, sir. This is served as an inauguration of the new escorts or executive of National Association of Islamic Studies Students.
Wannan maganar Dr. Sabo da Malam Ayuba ai ba na kashe ya gaya masa, amma ba sa yanzu.
So now you are in office.
Yana da wani
You can take your duty from now.
inda ya kuma credit
We have already
Eh, sai in yayi na ba sa.
finished with the
Shi zai yi wannan shi nake magana na ba sa sai na ka sai Za mu samu sauƙi wallahi.
outgoing escorts. Now we are on duty. May Allah subhanahu wa ta'ala give you strength to take this amana, as Dr. Qasim said. It's an amana for you. Allah subhanahu wa ta'ala said, إِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. So this is amana on you. And Allah subhanahu wa ta'ala, you are going to be accountable for it. So may Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for you.
Now, inshallah, we are going to the next agenda, which is going to be word of advice by Malam Mudassir Musa, the Bursar of the university. Sir, تفضل مشكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I think all has been said, and this life is a journey which is just like a timetable drawn, which we have to follow bit by bit to the end of our lives.
A duba
And
ne
it is the responsibility of our parents and guardians to give us education.
to ya baka gaya min zan yi magana. Kullum suna zan yi magana, zan yi magana.
They sent you down here to seek knowledge.
Eh? A dan ba ɗauki bari zan ci
You got the knowledge, you go out there as ambassadors to disseminate that knowledge.
zan
That is your responsibility now.
abin da ba ka rubuta ba ka ba su
They have done their own. What remains now is yours. And
ko kan me suka ce.
it is now your responsibility to show out what has been put into you.
Ko ba ka gaya ba tunda an sa a bari.
How? By giving out that knowledge to others, by showing good examples as you are given here in the university. That has been given to you and that you have collected. What remains now for you is to discharge it. This is not the end of the journey. This is just a starting point. You have gone through the primary school, the secondary school, now you are through with the university. When you are done with this, you are now expected to go out there and impart that knowledge to others. The system has changed now. Someone may be trying to see that he, go for white collar job as a college, but it's not always free as expected. You go out there and look for a way to live your life. This is what is expected of you. Do not rely only on the job which the government will give you, because it's not always available. Otherwise, look for any other thing that you do which will help you to live your life. By that, one day, one time, it becomes history. You will be there also to advise others to do it. And when you are given knowledge, you are expected to use that knowledge to show good examples. You are expected to use that knowledge to practice your religion. But don't forget, ابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض. It is expected that it has been given to you. They have finished giving you, discharging their responsibility. What remains for you now is to discharge your own responsibility. But along the line, the worldly things are there for you. But be careful. Some may use the knowledge to worship God Almighty as expected, and some use to do what? Drain. May God Almighty not put us among the ones who will drain. So expectedly, look for what makes you live in this world to worship God Almighty, to practice your religion. At the same time, try to advise others. When you see someone derailing, try to bring him back to the system. Let him know that God Almighty is watching him. Let him know that God Almighty is always there for him as he was here when you are what? On
Thank you, sir, for the word of advice, which is specifically to the ambassadors of Islamic Studies, the outgoing students of 400 level. Inshallah, we are going to practice all what he said. In this point of time, I recognize the presence of ZAMSA President, Zamfara State Association, Zamfara State Students Association in person of Nasir Gamadiwa. We like to say Allahu Akbar to him, Islamic. At-Takbir. Also, we have witnessed the presence of Abdul Wahab Laki, the president of Main Hostel. You are welcome. I also witnessed the presence of the son President, Umar Zabu. You are welcome. And also together with him there is Comrade Shehu Sani, Nakas President from Kaduna State. You are also welcome.
Suna can baya su dawo gaba.
We also
Su yo gaba.
witness the presence of two staff from CSDA, which we would like them to come forward, please.
Sabi CSDP CSDA.
So now we are going to the next agenda, which is going to be the word of advice by one of our lecturers, Madam Sabiu Muhammad Ibrahim.
Shi ke
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باختصار شديد أقول لكم بارك الله فيكم ويسر الله أمركم وأن يوفقكم لما يحبه ويرضاه. ثم أما بعد، الذي أقوله لكم دائما نرى كثيرا من الطلاب في قاعة المحاضرات يخافون عن التحدث بلغة العربية. ولماذا؟ دائما علينا أن نتساءل أساتذة وطلابا، لماذا الناس يخافون عن الكلام بالعربية؟ وهذه الشريعة أو هذا القرآن نزل بلسان عربي مبين. كيف تفهم أنت كطالب علم؟ أنت ماذا؟ كطالب علم حامل الشهادة في الدراسات الإسلامية، لكن لا تستطيع أن تقرأ الآيات مجودة كما أنزلت، ولا تستطيع أن تشرعها بلغة العربية. كيف تفهم هذا النصوص؟ كيف تفهم هذه النصوص؟ لذلك أنصحكم بهذه النصائح. أولا، عليكم بكثرة الكلام باللغة العربية. عليكم ماذا؟ بكثرة الكلام باللغة العربية. لماذا؟ بهذا سوف تستطيع أن تكون نفسك بالكلام بماذا؟ باللغة العربية. لأننا نرى كثيرا من كبار العلماء الذين تخرجوا من بعض الجامعات لا يستطيعون أن يتحدثوا ولو في دقيقة، ولو ماذا؟ في دقيقة باللغة العربية. فلماذا؟ هذا عار. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول، والله سبحانه وتعالى يقول: وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها ولو جعلناه قرآنا عربيا لقالوا لولا فصلت آياته وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا. لذلك يا أخ، أنت كطالب علم تحمل شهادة في الدراسات الإسلامية، عار ثم عار عليك، عار ثم ماذا؟ عار عليك. يوما تكون أستاذا، تكون ماذا؟ أستاذا في قسم الدراسات العربية وفي قسم الدراسات الإسلامية، لا تستطيع أن تشرح الآية باللغة العربية، هذا عار. لذلك أنا أنصحكم لا تخافون في الكلام باللغة العربية، لا تخافون ماذا؟ بالكلام باللغة العربية. وثاني شيء، حتى النصوص الأحاديثية نرى الطلاب واحد ما يستطيع، لا يدري كيف يكتب ولا يدري كيف يقرأ. لذلك تجد طالب ملأ أكثر من أوراق، أكثر ماذا؟ من أوراق، لكن ما تجد فيها آية ولا تجد فيها حديث، إلا فقط يخبرك بكذا كذا، لا يستطيع يستشهد بالآية ولا يستطيع يستشهد بالأحاديث. لذلك أنا رأيت هذا بأم عيني في أثناء المحاضرة وفي قسمي وفي كثير من الجامعات وفي كثير من الأماكن. نجد كثيرا من الشيوخ، لا أريد أن أؤيد، هم وصلوا ما وصلوا وبلغوا ما بلغوا من العلم، أليس كذلك؟ وحملوا الشهادات، لكن المشكلة ما يستطيع يقرأ القرآن جيدا قراءة مجودة، ما يستطيع يقرأ حديث بقراءة مجودة. لذلك في هذا ما عندي وقت، أنا أنصحكم بهذا، أنصحكم ماذا؟ بهذا، لا تخافون. إذا ذهبت إلى قسم أي أستاذ رأيت، أي من رئيس القسم وغيره من الأساتذة، حدثه بالعربية، حدثه ماذا؟ بالعربية، كما تحدثه ماذا؟ بالإنجليزية. شوفوا الآن استغرقنا كثيرا من الأوقات ما فيه واحد تكلم بالعربية، كلهم يخافون. فلماذا يخافون؟ فلماذا يخافون؟ يخافون اللغة العربية وهي لغة القرآن وهي لسان الجنة وهي لسان أهل الجنة في الجنة. لذلك أنا أنصحكم، لذلك فضلت أن أكلم ماذا؟ باللغة العربية، ولا أخشى في أي مكان أن أتكلم ماذا؟ باللغة العربية، لأنها لغتي ولغة كتابي ولغة أهل الجنة في الجنة. هذه نصيحتي عليكم، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا كثيرا من الفوائد يا دكتور، أنت على علم بهذا.
شكرا شكرا شكرا. هذه نصيحة ميمونة من أستاذ ملك إبراهيم محمد سابع، شكرا لك. For the factor of time, we are going to our next agenda, which is going to be the remark by our father, former bursar of the university, in person of Madam Abubakar S. Faki, to come and deliver his speech of advice. You are welcome, sir.
So this is adding to Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Let me start by congratulating the Dean of the faculty, the head of the Department of Islamic Studies, the teaching staff of the department, the entire graduating students, inshallah. We are hoping that all of you will graduate by God's grace. Let me just, I've just observed a little protocol breach, which I want to draw your attention. You know, university system is a learning ground, and learning is continuous in the university system. I observed that, which I want you to take note, wherever there is a management officer appearing in a particular occasion, that officer has to be recognized first before other officers. The university has a system. It starts from the governing council. Wherever the council chairman is there, you can't start observing or presenting the vice chancellor. You have to recognize the chairman of council, then the vice chancellor, and wherever the vice chancellor is, and there is a council member, because vice chancellor too is a council member. So you first recognize the vice chancellor, then other council members, then members of management, members of senate, members of congregation, and then downwards. Please take note of this, because we are all learning and we will continue to learn from this level. Two, I want to remind you that you are expected to be good ambassadors of this great institution. So please, wherever you find yourself, try to remember that you are impacted with a knowledge, not only knowledge, but also with character, both in character and in learning. So this institution is providing its our own degrees, both in character and in learning. So please try to be responsible people wherever you find yourself. Be great ambassadors of these institutions and remain humble wherever you find yourself. The next issue is I had wanted to see many parents here. I wanted to send a message to us with the parents. We shouldn't be thinking that because we have provided transportation for our children to go to school, we have provided for their provisions to stay in the school, in the hostel, and what have you. We have paid their fees, we have done it all. I think we are living a very, very fundamental issue that we don't normally take care of. That's following up to see the performances of our children in the school. Believe me, I wanted to share a very serious experience I have just gotten now. Somebody has been under my care for a very long time. And that person announced me that he was having a problem very far back. That guy has been withdrawn from the institutions, was undergoing his own degree since 2018. And because of my confidence that I'm always asking, how is it, is there any problem? And he's assuring me that there is no problem. So I think we owe a duty to make sure that we create relations perhaps with the exams officers of the department and faculty. Let them become our good friends so that we can be finding out the performances of our children. Otherwise, they not even to be surprised at the end of the day, you'll be disappointed. So please and please, let's create that relation. Be asking them to bring you their printed examination results where you can see their CGPA and know at the level they are going. This guy I'm telling you was under probation at 100 level. He couldn't go out of it. He went 200 levels. He couldn't go out of it. And he went to register because the portal has not been closed. He continued.
And at the end of the day, he was supposed to graduate this year. He was undertaking a course of degree of 4 years and spending 8 years. And at the end of the day, there is no result. This is very, very disgracing and disappointing. So for us parents, to make sure that we don't just rely upon what the guys are telling us without seeing practically, bringing us the performances. I think it is important for us to be following up, maybe with the exams officer, the faculty officer, the dean, the HOD, whoever you have a link with, try to make sure that if he cannot bring you by now, all results for the previous session are ready. You can be able to understand whether he's performing or he's not performing. So this is my advice to the parents, please. Thank you. Yes, sir. So.
Thank you, sir, for the word of advice.
Wannan yanzu da Hausa zan yi. Za ka wannan muna godiya ƙwarai da shawarar ka ba mu. Kun ga amfanin gayyato dattijai ga wuri. Kuma yanzu muka mun karantu wasu hanyoyi da ya bayar. Wani mudassir shi ne ba sa da makaranta. Za su shiga ga memba ne na management. To at least sitting yanzu shi ne ya kamata a rufe na da wani za ka yi sun kuma yi mai bayani. Kuma can ga mun kayi da wannan. Wasu suna jin kunyar gaisuwa yanzu. Alhamdulillah, mana ya bayani mai kyau. Ya faɗi sunan kuma ba sa mun san shi bai san wasu mu ba. Amma yanzu kowa ya san ko baban wane su yanzu. Ya shi wani Abubakar da su kowa ya san ko baban wane. Yarinyar nan da ta san in ga babanta za a yi ba daɗi, wala ba za ta gayyato shi ba. Amma yanzu zaman shi ne yanzu shi ya ƙara samun mutunci da rubucewa cewa yana da iya wanda yake mai biyayya mai kamun kai, kuma kun san da wannan. To haka muna so ku ma ku zama masu kamun kai. Kowa na son ya gayyato baban shi, amma wallahi wani ya ga baba ne sai ya ji kunya. Don ya san da shi sha ya wuce. That's a problem. To mu tarbiyyar da ɗiyan mu, mun yi ga uwayen mu zo wurin irin wannan. Mun gode ƙwarai. Allah shi albarka. Thank you.
Thank you, sir. Now we are also going to invite the Liberian representative, the Liberian officer representative, Malam Lirwanu Yahya Qasim Khamis, to come and deliver his speech of advice. Before Malam Lirwan, we recognize the presence of Malam Manir Ahmad and Malam Nuru from English Department. You are all welcome. Sir, Bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نيابة عن رئيس المكتبة العام الدكتور علي بن غزابي، أقول لكم كلمات يعني لا أكثر لكم لأن الوقت قد ضاق، وأقول للطلاب الذين تخرجوا من هذه الجامعة المباركة وفي القسم المبارك قسم الدراسات الإسلامية، أقول لكم بارك الله فيكم وجعل الله رزقكم بما تعلمتم، وأوصيكم أن تعلموا من لم يجد الفرصة ويتصل بالجامعة، وأن تكونوا سفراء خير في هذه الجامعة وفي هذا القسم المبارك. ونظرا لضيق.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci.
Na'am, wa alaikum.
Muna tare da ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda aka yaye a wannan jami'a ta Gusau. Ranka shi daɗe, muna so mu ji matsayi da suna.
Na'am, sunana Umar Abubakar, kuma ni ne shugaban ɗalibai da aka yaye da ma waɗanda ba a yaye ba. Wato ni ne shugaba gaba ɗaya a wannan department, bi ma'ana president.
Masha Allah, ranka shi daɗe. Kenan duka wasu ɗalibai da suke cikin wannan makaranta suna a ƙarƙashin ka ne kenan.
Eh, duka da ɗalibai da suke a department na Islamic Studies suna a ƙarƙashina ne.
Masha Allah. So ga kai ɗaya daga cikin mutanen da aka yaye, ɗaliban da aka yaye, kuma kai ma ka yi wannan yayewa. So Wane irin jan hankali ne za ka yi masu waɗannan ɗalibai, musamman waɗanda suke a department ɗinku waɗanda aka yaye? Wane irin jan hankali ne za ka yi da kuma shawarwarin da za ka ba su, ba ma su ba, har iya wasu waɗanda suka yi karatu suka ƙare ko kuma suka wuce ko kuma ba su kawo matakin da kuke ba?
So alhamdulillahi, ɗaya daga cikin shawarwarin da zan badawa, wato kasancewar mu muna ɗalibai na Islamic Studies kuma Allah ya nuna muna mun ƙare. To daga cikin shawarwarin da zan ba da shine mun karanci ababe da dama, wato fanni na tarbiyya, relationship da mutane, da abin da ya shafi mulki ma duka mun karanta. To shawarar da zan ba da a nan shine duk inda mutum ya tsinci kanshi, wato office ne, a kasuwa ne, a makaranta ne, duk inda dai Allah Ubangiji ya ƙaddara wa mutum rayuwar shi, ya yi amfani da karatun da ya yi a matsayin ɗalibin Islamic Studies, ya yi amfani da shi, wato ainihin ya tabbatar da cewa duk abin da za a yi yana sa ilimin da ya karanta a makaranta yana amfani da shi. Ba kawai ya zo ya karatu ba ne for the purpose kawai ya samu certificate ya wuce. Yana daga cikin shawarar da zan bada ya tabbatar da cewa misali yana aiki da karatun da ya yi a wannan makaranta. Sannan ne kuma a matsayin mu waɗanda muka ƙare ɗalibai na Islamic Studies, ana kallon cewa misali mu idan muka yi za a kwaikwaye mu, saboda me ana ganin mu kamar waɗanda suka karanci addini. To da yana daga cikin shawarar da zan ba da, duk inda Allah Ubangiji ya ƙaddara mutum zai rayuwar shi, ya kasance yana aiki da abin da ya karanta domin mi wanda zai ganin shi ya kwaikwaye shi, ya tabbatar da cewa eh lalle wannan ɗalibi na Islamic Studies ne. Saboda ka san aka ce misali malamai su ne madibi, ko ba haka ba? Yau da malami ya yi abu za ka isko kowa shi yake yi, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske, tabbas, tabbas.
To idan yana daga cikin shawarar da zan ba da Allah 'yan uwanmu, sai a tabbatar da cewa misali abin da aka karanta an yi aiki da shi.
Masha Allah.
Na'am.
So daga ƙarshe sai godiya a manya-manyan malaman da suke wannan makaranta a wanda kuke ƙarƙashin su. Wane irin godiya za ka yi masu a daidai wannan lokaci na faɗi tashin da suka yi a ganin cewa kun kawo wannan mataki, da kuma waɗanda suke ƙoƙarin jawowa na bayan ku ganin cewa sun kawo kusa da ku har ma sun ɗora daga inda kuka tsaya?
Na'am. To farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ne kuma ina godiya ga dukkan malamanmu. Malamanmu sun yi iya ƙoƙarinsu sosai wurin tabbatar da tarbiyyar mu, karatunmu da sauran abubuwan da ya shafi fannona daban-daban na rayuwa. To ba abin da zan ce sai ina godiya gare su sosai. Kuma tabbas sun ba mu karatu kuma sun ba mu tarbiyya wanda ko mahaifinmu ko mahaifanmu waɗanda suka haife mu ba su ba mu irin tarbiyyar da suka ba mu ba.
Masha Allah.
To don haka ina amfani da wannan dama domin in gode musu gaba ɗaya, tun daga HOD, exam officer da sauran principal officers na department da sauran ma malamai waɗanda suka ƙunshi department na Islamic Studies.
Masha Allah. Idan muka zo magana akan farin ciki da kake ciki a daidai wannan lokaci, wane irin farin ciki da murna za ka nuna a daidai wannan lokaci na waɗannan ɗalibai da kuka yaye?
To, na'am, to ina nuna farin ciki na sosai. Wato kasancewar tun lokacin da na gama secondary school ban ƙara wani abu da za a ce program ba ko gama wani abu wanda zai sa ni farin ciki ko wani kalan fanni can daban dai na daban a rayuwa wanda ya sa ni farin ciki kamar yau. Na yi matuƙar murna sosai a wannan rana da muka gabatar da wannan program na walima na ƙarewar mu. Wato kasancewar ita wannan rana wata rana ce wadda har abada ba zan manta da ita ba, saboda kasancewar ta ranar da muka gama makaranta, ranar da kuma aka yaye mu a department, aka tabbatar da lalle cewa mu ɗalibai ne waɗanda we are qualified to be student of Islamic Studies. Ina matuƙar farin ciki sosai kuma ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda wannan rana ta kasance a rayuwata ban taɓa yin irin ta ba.
Tabbas.
Ko wadda muka yi a secondary school ba ta kai ta yau ba, saboda menene level na karatu na secondary school bai kai na jami'a ba.
Tabbas.
Kaga to farin cikin ba zai zama ɗaya ba.
Tabbas, masha Allah, masha Allah.
Na'am.
Muna godiya sosai da lokacin da ka ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna tare da ɗaya daga cikin ɗaliban da aka yaye a cikin wannan taro da videos da kuka gani a daidai wannan lokaci. A mun shi daɗe muna so mu ji suna da matsayi.
Na'am, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Abubakar. An haife ni a garin Kuryan Madaro, wato da ke can Ƙaura Namoda Local Government a nan jihar Zamfara. Ina karatu a wannan jami'a ta Federal University Gusau, kuma ni ne president wanda Allah Ubangiji bisa ni'imarsa ya nuna mana wannan rana. Yau ne muka ƙare kuma yau aka ƙaddamar da wato ainihin sabbin executives. Na'am.
Masha Allah. Mutane da dama, ko in ce Hausa, cikin Hausa akwai wani kalma da ake cewa ilimi jigon rayuwa. Ɗaya daga cikin Waɗannan ɗalibai da aka yi wa wannan tantancewa, ko kuma in ce ya ma ke faɗa? Kawai dan dai zan ce an riga da an yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ranka shi daɗe, mai girma MC. Al'ummar mu masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a baya cikin bidiyon ɗin taron da muka yi, wannan shine yayi MC na wannan taron. Mai girma MC, muna so mu ji full name ɗinka da matsayi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko sunana Comrade Ayyub Murtala, ni ne na yi serving a matsayin Vice President of National Association of Islamic Studies Students, FUGUS Chapter, a wannan session da ya gabata.
Masha Allah, muna godiya sosai sosai. Ranka shi daɗe, wannan taro gashi an yi shi lafiya, an ƙare shi lafiya, kuma kana ɗaya daga cikin manyan mutanen da suka halarci wannan taron. Me abin da ya fi burge ka a cikin wannan taron da aka gabatar?
Da farko dai, alhamdulillahi, wannan ƙwarya-ƙwarya walima ce wadda aka shirya musamman domin ɗalibai na 400 level waɗanda za su ƙare na Department of Islamic Studies. Wannan abu ne wanda muka tsara shi domin nuna godiyarmu wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci za mu gama wannan karatunmu na jami'a. Wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala gare mu, musamman irin yadda muka sha gwagwarmaya tun daga farawa. Mun fara wannan karatu kusan Disamba 2018. Idan ka diba za a kusan shekara 6 kenan yanzu da fara wannan karatu namu. To alhamdulillah, duba da wannan muka ga ya dace a ce mu zo mu tara 'yan uwa da masoya, iyaye da malamanmu waɗanda suke sun taimaka mana har Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana mun kawo wannan matsayi da muke. Wannan shine babban makasudin da ya sa muka shirya wannan walima, domin mu nuna farin cikinmu da godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, domin Allah Subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, "La in shakartum la azidannakum." A lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya maka ni'ima, ya kamata ka nuna ka gode. Ta ina? Ta hanyar bayyanar da wannan ni'ima. Allah yana cewa, "Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Lokacin da Allah Subhanahu wataala ya maka wata ni'ima, ya kamata ka bayyanar da wannan ni'imar, mutane su sani, ka gaya musu ga irin baiwa da Allah Subhanahu wataala ta ni'ima ya maka. Shine wannan babban makasudin da ya sa muka haɗu 'yan uwa da masoya da malamanmu domin mu zo mu taya junanmu murna na ƙarewa da zami wannan jami'a insha Allah ta'ala a ɗan ƙanƙanin lokaci mai zuwa. Muna fatar in Allah ya yarda nan da ƙasa sati da sati 2 mun yi bye bye da wannan jami'a insha Allah ta'ala.
Masha Allah. Gaba ɗaya duka wasu tambayoyi muhimmai da za mu maka ka riga ka amsa su. Daga ƙarshe, me fatanka a waɗannan ɗalibai da kuka yaye, me fatanka a gare su?
To waɗannan ɗalibai dai mu ne a matsayinmu na ɗalibai da muka karanci fanni na addinin Musulunci, babban fatan da zan mana shine mu yi aiki da abin da muka karanta. Wannan our discipline ba yana nufin kawai mu zo jami'a ba ne mun samu wata thakafa da wayewa wadda da ba mu da ita. Wannan san ba shi ba ne ba. Babban abin lura a nan shine me muka karanta, kuma yaya za mu yi ƙoƙarin aiwatar da abin da muka karanta a cikin wannan jami'a mai albarka. Lalle wannan jami'a ba za mu mance da ita ba, saboda a wannan jami'a mun koyi abubuwa daban-daban tun daga kama daga lokacin da muka fara. Mun yi karatu da malamanmu daban-daban, kamar irin su shi kan shi HOD na wannan department namu, Professor, Associate Professor Dr. Ja'far Agaji Abdullahi, ya koyar da mu abubuwa da yawa. Tun da ba karatu kaɗai muka koya a wurinsu ba, mun koyi abubuwa masu tarin yawa. Mun zauna da su lafiya, muna godiya. Irin su Dr. Bawa Dan Muhammad Anka, muna godiya gare su. Sannan da irin su Dr. Qasim Badamasi, da irin su Dr. Ahmad Sa'id, da irin su Dr. Bello Ibrahim. Duka waɗannan malamanmu ne waɗanda mun yi mu'amala da su tsawon karatunmu, wanda inda zan lissafe maka su suna da yawa da gaske. Amma alhamdulillahi mu mun ƙaru da su, sun karantar da mu, mun ƙaru da su da abubuwa daban-daban. Don haka nan muna godiya a gare su akan irin jajircewar da suke har Allah Subhanahu wataala ya kawo mu a wannan matsayi da muke. Muna fatan dukkanin abin da muka yi muka karanta, Allah Subhanahu wataala ya ba mu ikon amfani da shi kuma ya amfanar da al'umma.
Masha Allah, masha Allah. So abu ɗaya, su waɗannan malamai da suka iya jan ƙoƙari sosai na ganin cewa kun kawo wannan mataki, wane fata kake yi a gare su?
To, ina masu fatan alkhairi ga baki ɗayansu. Ina fatan yadda suka tsaya a matsayi, suka tsaya mana, ba wai matsayin malamai ba, matsayin ma iyaye.
Tsayin daka.
Sun mana abubuwa da yawa, sun ɗauke mu 'ya'yansu, sun riƙe mu hannu biyu. Lokacin da muke da wata matsala za mu zo mu same su da shawarwari da abubuwa waɗanda ya kamata na rayuwa. Ba kawai iyakar academic session suka tsaya suna dealing da mu ba, a'a, har abin da ya shafi rayuwarmu. Su wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne a gare mu. Musamman ce da babban malamin mu ba, Malam Abdulmumin, wanda yanzu haka yana Malaysia yana karatu PhD ɗin shi. Ya taimaka mana, ya tsara mana rayuwa daban-daban, mun ƙaru da shi ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah Subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su dukkanin abin da suke so na rayuwa, Allah Subhanahu wataala ya sa dukkanin wani guri da suke da shi akan ɗalibansu su ga sun cika shi. Muna godiya sosai a gare su.
Masha Allah, masha Allah. Muna godiya sosai da wannan lokaci da ka bamu. Amma masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda aka yaye a wannan babbar jami'a. A turan gashi daɗi, muna godiya sosai sosai. Allah ya sa.
To, mu ma muna godiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da warhaka daga wannan lokaci masu kallon mu da sauraron mu. A yau muna tare da ranka shi daɗe, muna buƙatan ka muna bayani suna da matsayi.
To, sunana Dr. Jafar Agaji Abdullahi. Ni ne shugaban nazarin sashen addinin Musulunci ta wannan jami'a da ke Gusau.
Masha Allah. A ranka shi daɗe, muna godiya. Wannan taro da aka yi, muna so mu ji menene maƙasudin yin shi a daidai wannan lokaci.
A wannan taro dai farko ƙungiyar ɗalibai masu karanta addinin Musulunci da ake kira National Association of Islamic Studies su suka shirya wannan taro tare da haɗin gwiwar ita kanta sashen nazarin addinin Musulunci.
To ranka shi daɗe, gashi har da kai ciki ka yi bayani kana ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan taron. A cikin bayanan da ka yi, muna so mu ji menene abin da ya yi jan hankalinka a cikin wannan taro da aka yi daga ɓangaren ɗalibai, daga yanayin kuma taron, me ya ja hankalinka a ciki?
To, ka ce wa ina daga cikin wanda suka halarci wannan taro, ba ma ina daga cikin wanda muka assasa ma ita kanta ƙungiyar da hannan kuma wannan taron shi ma, don ko a jiya ina jin mun kai wurin ƙarfe kusan 3 tun safe da rabi muna mitin akan wannan taron. Cikin ikon Allah da yardarsa gashi mun gabatar da wannan taro. Alhamdulillah, kowa ya ji daɗi, iyayen yara sun yi murna, kowa ya ga abin da aka yi, alhamdulillah. A jan hankali na ga ɗalibai shine har kullum idan mutum ya zo koyo da koyarwa ya mai da hankali akan ainihin abin da ya kawo shi. Ni har kullum ina gaya ma ɗalibai cewar ni ban taɓa yin wani ƙungiya ba, har ƙungiyar musulmai da ake kira MSS. Ni memba ne, na kasance memba, amma in maganan ya zo maganan taro in je taro in yi, amma duk abin da zai tafi maganan karatu na ba na yarda da shi. Na gode wa Allah cikin halin haka ban taɓa yin wani abu da ban san wani abu wai carry over ba. Lokacin ma NCE ba maganan wani a semester system balantana ce carry over, sai dai a ce ka yi resit, in baka ci ba ka yi repeat. To, na gode ma Allah ban taɓa yi ba. Da na zo jami'a ana yin shekara 3 ne a yi digiri, akwai masu shekara 2. Allah cikin ikonsa aka bani shekara 2. Saboda me? Saboda aka duba takardanka ta NCE ɗinka kana da maki 12, ma'ana kamar a ce a Arabic kana da kaci maki 5 A kenan, ko a ce ka ci B maki 4, a Islamic Studies ka ci 4, a education tarbiyya ka ci 4, aka haɗa shi maki 10, za a ce to a shekara 2 za a bashi. To ina cikin wanda muka yi shekara 2 muka gama digiri ɗin. To lallai kaga in baicin Allah taimakon Allah kuma na dage. Dagewa a abu shine idza kunta fi amrin fa kun fihi muhsinan. Amma ka ce zaka abu kana yin shi kana ɗauka haka, ka daraja abin da ya kawo ka, ka daraja wanda za su koyar da kai.
Dagewa da ƙoƙari.
Dagewa da ƙoƙari da kuma biyayya da zama lafiya da abokan ɗalibai. Idan suka yi haka to insha Allahu za ka ko ina mutum ya je wallahi zai yi ma karatunsa ya gama, wani malami ma bai ma san sunansa ba. Wannan shine abin da ya kamata ɗalibai su kasance su sa a zuciyarsu. Wallahi har yanzu ban manta da malamai na waɗanda suka cusa min wannan aƙidar, har kullum kuma da su nake alfahari kuma nake sa abin da suka koyar da ni a kai.
To masha Allah, ranka shi daɗe, akwai wasu daga cikin ɗalibai waɗanda suke complain akan karatu na da wuya, karatu ba daɗi da sauransu. Shin wani irin jan hankali ne za ka yi masu akan wannan?
Eh, ai shi magani ba daɗi, ai sunan shi ma dama sha magani. Ai karatu magani ne, magani ne na jahilci, magani ne mai kora talauci, magani ne mai kora fitina. Don haka nan wai ka ce wai kai karatu ba daɗi, ai duk abin da za ka yi ba daɗi. Yanzu tsalan musulun da ma mutum ya faɗo duniya ya fi shigo cikin wahala wallahi. Saboda haka idan kai baka kace kai ba daɗi ba daɗi, to me kake so ka samu cikin daɗi? Babu. Duk abin da za ka samu sai fa ka wahala sannan za ka samu daɗi. Aljanna Allah ya ba mu ita, ai Allah sai ya magana akan aiki, innal ladzina amanu, sai a ce wa amilus salih, ba a ce kawai wanda suka ba da gaskiya ba. Kawai ka ce na yadda na ba da gaskiya Allah ɗaya ne, manzan Allah ne Muhammadu manzansa ne, Alƙur'ani kawai shi kenan sai Allah baka aljanna. Ina, sai ka yi aiki. To kaji.
Masha Allah, sosai muna godiya sosai sosai.
To na to na
Sai abu na ƙarshe, akwai mutanen da samari matasa haka ko in ce ɗalibai waɗanda ba su kawo wannan matakin na waɗannan ɗaliban yawwa ba su kawo wannan matakin ba.
suka zo ba na eh.
So me ya ja hankalinka akan ƙoƙarin ba su ƙwarin gwiwa na ƙoƙarin da za su yi har su kawo wannan mataki su wuce?
Alhamdulillah, an ce da na gaba ake gwada zurfin ruwa.
Tabbas.
Sai su dubi waɗannan da suka zo aji huɗu, yau gashi ana murnan yayi su gode ma Allah kan za su gama karatunsu lafiya. To ashe su ma in suna son haka sai su dage, don waɗannan da ba su dage ba su ma ba za su kawo wannan wurin ba. Saboda haka nan kamar yadda na bayani ne a wurin taro, ka zauna kawai ka ce ai sashi ne na addinin musulunci, ana san za a taimake mu. A ce ai na san tun da ai sashi ne na addinin musulunci, ai za su taimako. Wannan bata taso ba. Na yi bayani ce akwai inda taimako ya zama wajibi, akwai inda ya zama makaruhi, akwai inda ya zama mubahi, akwai inda ya zama mustahabi, akwai inda ma taimakon ma kwata haramun ne ma ka yi taimakon. To kaga kenan ashe mutum bai tashi ya taimaki kanshi ba, to ba haramun ne ka taimake shi.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
To in ko mutum ya miƙe ya dage, to wallahi Allah zai taimake su suna baya su ma su kawo wannan wurin da waɗannan ɗaliban suka kawo yanzu insha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Ka ɗauki misali yanzu, don Allah ne ma da na riƙe hannu ban yi bakin ƙoƙari na ba, yaushe taimakon Allah zai zo har a ce mutum ya yi NCE, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya yi na uku? Ai kaga ba zai yiwu ba, ko ba haka ba?
Gaskiya tabbas.
To wannan shine sai ka dage, sannan sai Allah kuma ya shigo ciki, sai ka kai ga inda kake so ka kai. Kila ma ka wuce ma baka sani ma ba inda kai kake so ka sai ma har sai a wuce ma, don tsari ne na Allah.
Mamaki. Tabbas, tabbas, tabbas.
Eh, wallahi yau na kasance cikin farin ciki ƙwarai.
Masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah, na da ɗalibai na da suka nuna goyon baya, suka ban ɗauka za a zo a yi wannan abin haka cike ba. Kuma wallahi kuma ina gode ma hukuman ku na wannan Yusan, musamman ɗalibi na shi Yusuf Hashimu, da kai kanka da ka daure ka zo.
Yusan. Malam Yusuf Hashim.
Allah ya muku sakayya da alkhairi.
To amin ya Allah.
Allah ya albarkaci wannan gidan talabijin naku da ku baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya sa a yi zama babban gidan rediyo da talabijin mai zaman kanshi.
Amin ya Allah.
Lallai lallai zan kira shi musamman ma in miƙa godiya, don bai ma ban ma yi kawai text ne mashi na tura, ya ce wallahi in Allah ya so za mu zo.
Ok, Allah sarki.
To kuma gashi ko da bai zo ba, kaga kai ka zo kuma kun zo, kuma mun ji daɗi, kuma mun san za a yaɗa insha Allah.
Tabbas, tabbas. Insha Allah kowa zai gani Allah.
To muna godiya, Allah ya muku sakayya da alkhairi.
To masha Allah.
To mun gode.
Bayani kenan kuka ji daga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ita wannan makaranta. So muna godiya sosai ranka shi daɗe lokacin da ka ba mu muka samu muka kammala wannan tattaunawa da kai. Muna godiya sosai sosai.
Ni ma na gode, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin ya Rabbi.